Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Littafin shahararriyar marubuciyar nan, wato Siddiƙa Habib Abba. Allah muna roƙonka, inda muka saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shi kuwa Alhaji Muhammad a zuciyarsa faɗi yake, sai kun zo bikin Sadiq ba da daɗewa ba, insha Allahu. Shi ma a nashi ɓangaren Sadiq Allah Allah yake yi kawai su koma falo, domin abbansa ya ci gaba da bashi labarin maganar da suka fara wadda Malam Audu ya katse su. A daidai wannan lokaci ne suka koma falo inda aka zazzauna. Nan suka ci gaba da fira suna ta mai da maganar abin da ya faru a wajen dinner. Shi kuwa Sadiq kwata-kwata ba ta wannan yake yi ba, domin kuwa Allah Allah yake yi kawai abbansa ya ƙarasa masa firar da ya ɗauko wadda yake yi masa bai gama ba. Kwata-kwata baya jin daɗin wannan firar da suke yi. A daidai wannan lokaci ne sai Sadiq ya gaji da dukkanin firar da suke yi. Daga nan ne sai Sadiq ya kada baki ya ce wa mahaifin nasa, "Abba, ba mu ƙarasa firar da muke yi ɗazu ba wadda Malam Audu direba ya katse mu." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji Muhammad ya ce masa, "Eh, haka ne fa, ni ai har na manta ma, yanzu ƙoƙarin da nake yi da sauri nake ma na tashi na tafi ofis, domin kuwa muna da baƙin Turawa da za su zo ni da abokina Alhaji Kabiru." Alhaji Muhammad yana faɗin haka Sadiq ya kwaɓe baki tare da faɗin, "Dan Allah Abba ka gaya mu." Nan da nan Anti Halima ta dube shi tare da yin murmushi, inda ta tsokane shi tana faɗin, "Wannan ɗan nawa akwai shi da son jin labari." Hajiya Zara ce ta mayar mata da amsa tare da duban Sadiq ɗin, inda take cewa kamar ya san abin da za a faɗa ba. Nan da nan suka kwashe da dariya su dukansu. Bayan sun yi wannan magana ne Alhaji Muhammad ya gyara zama ya dubi Sadiq ɗin tare da faɗin, "Wato dama Abba na, maganar da nake so mu da kai ba wata magana ba ce, illa maganar aurenka. Game da wannan magana na riga na yanke hukunci tuntuni tun kafin ma na faɗa maka, domin kuwa ina da tabbas a kanka, na san ba za ka watsa min ƙasa a ido ba." Alhaji Muhammad yana faɗin haka Sadiq ya ɗaga kansa ya dubi mahaifin nasa tare da faɗin, "Gaskiya ne Abba." Domin kuwa duk a zaton Sadiq cewa za a yi an bashi dama ya nemo matar da zai aura. Haka shine tunanin da Sadiq ya yi a cikin zuciyarsa. Wannan dalili ne bawa Sadiq ɗin ƙarfin gwiwa, inda har yake goya baya da maganar da mahaifin nasa ya gaya masa ba tare da ya nuna masa gardama ba. Sadiq a cikin zuciyarsa har ya alkawarta wa kansa cewa zai kuwa shiga duniya duk inda wannan yarinya take wadda ya ji muryarta a waya sai ya nemo ta. Ita kuwa Hajiya Zara a daidai wannan lokaci gabanta ne kawai yake ta faɗuwa, wanda ta rasa dalilin faruwar hakan. A daidai wannan lokaci ne Alhaji Muhammad ya ƙara yin gyaran murya tare da ci gaba da magana inda ya ce, "Na yanke hukunci zan haɗa ka aure da Aisha Humaira, 'yar gidan abokina Alhaji Kabiru, domin kuwa." Sadiq ya miƙe tsaye cikin tashin hankali tare da faɗin, "What?" Hakan ya faru ne kafin Alhaji Kabiru ya ƙarasa maganar da yake son faɗa a cikin bakinsa. "Abba, Aisha fa ka ce? Wallahi ba na son ta, gaskiya ni ba na son Aisha Humaira da maganar aure." Ci gaba Sadiq ya yi da maimaita, "Wallahi ni ba na son ta, gaskiya Abba ka yi haƙuri. Ba zan taɓa iya rayuwar aure da Aisha Humaira ba, wallahi zamanmu ba zai taɓa yiwuwa da ita ba." Sadiq yana faɗin haka hawaye fara kwararowa daga idanunsa, hawayen da ya fara kwararowa daga idanun Sadiq ya matuƙar jan hankalinsa sosai. A daidai wannan lokaci ne sai Uncle Marwan ya kula da idanun yayan nasa sun kaɗa sun yi jajir, hakan yasa ya tabbatar masa da cewa tabbas haƙiƙa wannan al'amari babu lafiya. Uncle Marwan ya tabbatar da cewa haƙiƙa ran yayan nasa ya yi matuƙar ɓaci sosai. Alhaji Muhammad ya nuna matuƙar damuwarsa da maganganun da Sadiq ya miƙe tsaye a kansa yana ta faɗi. Kasancewar Sadiq mutum ne wanda ba a cika tsawatar masa ba saboda tsananin gata da ake nuna masa. Amma a wannan karan ya sa sai da Uncle Marwan ɗin ya yi ta maza, inda ya daddage ya daka wa Sadiq ɗin tsawa tare da faɗin, "Ba za ka zauna ba Sadiq, ba ka da hankali ne? Mahaifin naka kake gaya wa waɗannan maganganun?" Nan ne fa sai Sadiq ya samu guri ya zauna ya ci gaba da kuka mutu-mutu. Kuka Sadiq yake yi tamkar wanda ransa zai fita.
Alhaji Muhammad ne ya dubi Sadiq ɗin tare da faɗin, "Sadiq, yau ni ka tsaya a tsaye a kaina kana yi min shouting, ni kake daka wa tsawa kana gaya min waɗannan maganganu. Sadiq, a karan farko yau na baka umarni a gabana ka ce min ba za ka yi ba. A karan farko na nemi alfarmarka ka ce min ba za ka yi ba. Ni ne na nemi alfarma a gurinka ka nuna min ba za ka yi min ita ba." Abin ya yi matuƙar taɓa zuciyar Alhaji Muhammad. Alhaji Muhammad ya sake duban Sadiq tare da faɗin, "Shin sakamakon kyautatawa dama ba kyautatawa ba ne? Yanzu Sadiq, kana so ka nuna min cewa ba ka da biyayya kenan, ko halinka ya canja a tafiyar da kai? To abin da nake so na gaya maka shine, zaɓi biyu kawai zan baka, a ciki sai ka zaɓi wanda ka ga ya fi maka. Ko dai ka amince min ka auri Aisha Humaira, ko kuma ka tafi na sallama wa duniya kai, a ciki ka zaɓi abin da ka ga ya fi maka sauƙi kai. Lallai ne ka tafi idan har ba za ka bi umarnina ba, babu ni ba kai, na sallama wa duniya kai. Hakika Sadiq, da in ji wannan kunyar da kake shirin bani a cikin abokaina, gwara in ji kunyar cewa na sallama wa duniya kai ka tafi yawon duniya baka hannuna." Alhaji Muhammad yana faɗin haka dukkaninsu suka buɗe baki cikin mamaki. Uncle Marwan ne saurin cewa, "Haba yaya, Sadiq ne fa." Ita kuwa Hajiya Zara nan da nan hawaye cika mata idanunta tab. Ba wani abu ba ne ya sanya Hajiya Zara wannan hawaye, sai dan ta riga ta san tabbas akwai gagarumar matsala. A karan farko da Sadiq ya fara samun matsala da mahaifinsa, ba don komai ba sai dan ta riga ta san su. Gabaki ɗayansu kusan halinsu iri ɗaya ne, dukkaninsu kowanne yana da kafiya, kuma kowanne yana da jajircewa akan abin da yake ganin shine daidai. Sannan kuma a ɓangare ɗaya Hajiya Zaran ta riga ta san halin mijin nata, babu wanda ya isa ya juya shi. Shi kuwa a ɓangaren sa Sadiq, tun lokacin da ya ji waɗannan kalamai daga bakin mahaifinsa, abin da bai taɓa jin kamar su ba ko makamantan irinsu. A daidai wannan lokaci Sadiq ya bi duk ya rikirkice gaba ɗaya ya ruɗe. Mamaki kuma ya bi ya mamaye shi, domin ji yake yi kamar ba shi ne ba. Jinsa yake yi tamkar a mafarki ne wannan al'amari yake faruwa da shi. Cikin wani ƙanƙanin lokaci Sadiq ya ɗora hannaye guda biyu a tsakiyar kansa, inda ya rushe da kuka ya faɗi a gaban mahaifin nasa. Durƙusawa yana ta kuka yana faɗin, "Abba, ka yi haƙuri, na tuba, na tuba Abba na, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mani. Ba gardama nake yi maka ba Abba na, wallahi Aisha Humaira ce ba ta da tarbiyya. Aisha Humaira ba ta dace da ni ba a zaman aure. Aisha Humaira ba ta da tarbiyyar da za a so ta a rayuwar aure da ita." A daidai wannan lokaci Uncle Marwan ya yi matuƙar tausayawa Sadiq, inda ya dubi Sadiq ɗin tausayinsa ya yi matuƙar kama shi. Nan take Uncle Marwan ya dubi yayan nasa Alhaji Muhammad a tsorace, domin ko shi kansa idan Alhaji Muhammad ransa ya ɓaci tsoro yake ji, baya iya tunkararsa da kowace irin magana. Ba don komai ba sai don ya san halin kayansa, Alhaji Muhammad yana da wahalar tanƙwarawa a duk lokacin da ya kafe akan abin da yake ganin shine daidai. Amma duk da haka Uncle Marwan bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya dubi yayan nasa tare da faɗin, "Yaya, tunda yaron nan ya faɗi uzurinsa kuma ya faɗa cewa baya son yarinyar nan, ina ganin kamata ya yi mu haƙura mu bawa mahaifinta haƙuri, shi kuma mu ba shi dama ya nemo zaɓinsa." Uncle Marwan yana faɗin haka Alhaji Muhammad ya dube shi fuskarsa a fusace tare da faɗin, "Wallahi wallahi ba zan taɓa canzawa ba, ba zan taɓa zama mutumin banza ba. Marwan, mun riga mun gama yanke hukunci tintini ni da mahaifin wannan yarinya. Ita ma da take mace mahaifinta ya tankwara ta, barantana ni, sai ni da nake da ɗa namiji ni ne zan kasa tankwara shi? Ba zan taɓa zama ƙaramin mutum ba, na gaya maka. Kamar yadda na faɗa muku, ba zan taɓa canjawa ba, zaɓi biyu na bashi, yana da damar ya yi kowanne daga cikinsu. Sannan kuma kwana 2 rak na bashi yanke hukunci, a cikin kwana 2 ya gaya min zaɓin da ya ɗauka daga cikin guda biyun da na bashi." A daidai wannan lokaci ne Hajiya Zara ta dube shi cikin rarraunar murya tare da faɗin, "To amma Alhaji," ko kafin ta ƙarasa maganar Alhaji Muhammad ya dakatar da ita da hannu tare da faɗin, "Dakata Hajiya, wallahi idan kika sake kika ce min uffan a cikin maganar nan, to na tabbatar miki da cewa sai ranki ya ɓaci. Kin san dai halina, bana buƙatar mutum ya saka min baki a abin da bai shafe shi ba." Alhaji Muhammad yana ƙare faɗin wannan magana ya fice ya ba su guri ba tare da ya ƙara sauraron su ba. Wannan al'amari ya ƙara harzuka Sadiq, inda Sadiq ya ƙara rikicewa da matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Kukan da Sadiq yake yi kuka ne tamkar wani ɗan ƙararramin yaro.
Uncle Marwan ya sunkuyar da kansa tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita kuwa Anta Halima zaune take tamkar wadda ruwa ya cinye ta, domin abin ya yi matuƙar ba ta tsoro. Tunda take bata taɓa ganin ɓacin ran Alhaji Muhammad kamar haka ba. Abin ya yi matuƙar ba ta mamaki yanda gidan ya rikice a lokaci ɗaya. Komai na gidan ya riga ya canja lokaci guda. Anta Halima tana dai jin labarin ɓacin ran Alhaji Muhammad a wurin mijinta, amma da idanunta bata taɓa gani ba, sai dai yau da Allah ya ƙaddara mata rabon za ta gani. Tunda Uncle Marwan ya ga Alhaji Muhammad ya fice ya ba su guri, ya tabbatar da cewa akwai matsala, domin kuwa shi ya san halin yayan nasa. Sadiq ne bai san halin Alhaji Muhammad ba, shi yasa yake neman ya ja shi. Daɗin Alhaji Muhammad kawai Sadiq ya sani tunda aka haife shi. Yau ne karan farko da suka fara samun saɓani tsakanin Alhaji Muhammad da Sadiq. Shi yasa bai san ya yake ba. Sadiq ya yi matuƙar gigita sosai da ganin wannan ɓacin rai. Ganin haka ne ya sanya Uncle Marwan da Anta Halima da kuma Hajja Zara suka saka Sadiq a gaba, suna ta faman lallaɓa shi, suna faman rarrashinsa da maganganu masu daɗi, kan cewa ya haƙura ya amince ya karɓi zaɓin abban nasu domin ya yi masa biyayya. Kasancewar raunin zuciya irin na Sadiq da kuma ƙarancin shekaru irin nasa, wannan ne ya sa tun Sadiq yana kan dokin zuciya har ya haƙura ya sako inda ya karɓi shawarar tasu. Hawaye Sadiq ya zubar daga cikin idanunsa tare da duban mahaifiyar tasa, inda ya ce mata, "Umma, na haƙura, zan karɓi zaɓin abbana domin na yi masa biyayya, amma wallahi har abada ba zan taɓa san Aisha Humaira ba. Kasancewar Aisha Humaira na daga ɗaya daga cikin matan da na tsana a duniya." Suna jin furcin Sadiq na amincewa, nan take suka yi murna tare da sa masa albarka. Uncle Marwan yana jin wannan furci ya fice daga cikin gidan, inda ya nufi harabar gidan. Ya tunkari gurin da Alhaji Muhammad ɗin yake. A daidai lokacin da Alhaji Muhammad yake ƙoƙarin shiga cikin mota, sauri Uncle Marwan ya yi je ya tarar da shi tare da faɗin, "Yaya, albishirinka." Alhaji Muhammad ɗin ya juyo ya dube shi fuskarsa a murtuke, inda ya ce masa, "Ina jinka." "Sadiq dai ɗanmu ya yarda ya amince zai auri Aisha Humaira." Alhaji Muhammad yana jin haka, cikin ƙanƙanin lokaci yanayin fuskarsa ya canja ya zuwa farin ciki ƙarara. Daga bisani ne Alhaji Muhammad ɗin ya dubi Uncle Marwan tare da faɗin, "Da gaske?" Uncle Marwan ya ɗaga masa kai tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa, ya amince yaya." A daidai wannan lokaci shi kuma Sadiq ya fito daga cikin gida inda ya tunkaro harabar gidan. Yana fitowa ya hango su, ya yi saurin ƙarasowa gurin da suke. Sadiq na zuwa ya rungume abban nasa tare da faɗin, "Abbana, ba ni da tamkarka a duniya. Na amince da zaɓinka, zan auri Aisha Humaira." Nan da nan farin ciki ya ƙara lulluɓe Alhaji Muhammad, inda ya ci gaba da shafa kan Sadiq yana faɗin, "Na gode abbana." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.